Babu mutum ko ɗaya da aka sata aka yi garkuwa da shi a jihar Zamfara tsawon watanni 6 da suka gabata, in ji gwamnan jihar Dauda Lawan, a cewar kafar yaɗa labaran ta Channels Television wadda ta rawaito wannan labarin. Gwamnan na jihar Zamfara ya karyata rahotannin da ke cewa 'yan bindiga sun sace mutane masu yawa a ƙaramar hukumar Maradun ta jihar. A cikin shirin tashar mai suna Politics Today ne dai, kafar yaɗa labaran ta ce Gwamna Dauda ya ce ba a yi garkuwa da kowa ba a jiharsa a cikin wannan tsukin lokaci. Gwamnan ya kara da cewa labarin satan mutane a ƙauyen na ƙaramar hukumar Maradun karda ƙanzan kurege ne. Gwamnan ya tabbatar wa gidan talabijin ɗin cewa duk wanda ya ba su wannan bayanin to ba gaskiya ba ne, ƙarya ce tsagwaranta. Gwamna Dauda Lawan ya ce gwamnatin jihar na aiki tare da sojoji, 'yan sanda da sauran jami'an tsaro domin tabbatar da kowa a jihar ya koma bacci idonsa rufe. Ya ma ce wannan haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jihar da jami'an tsaro ta fara haihuwar ɗa mai ido, domin kuwa ayyukan ta'addanci da sata da garkuwa da mutane ta ragu matuƙa a sassan jihar. Gwamnan jihar ta Zamfara Dauda Lawan ya ƙara tunkuɗe yiwuwar sulhu da 'yan bindigar da ke addabar sassan jihar. A zantawarsa da gidan talabijin ɗin, Gwamna Dauda ya ce gwamnatin jihar ba ta tattaunawa da 'yan ta'adda domin a yi sulhu a jihar. Ya kuma jaddada matsayarsa cewa ba zai yi wani sulhu da 'yan ta'adda ba. Inda ya ƙara da cewa akwai ladubban yin sulhu da idan an kai 'yan ta'adda bango sun nemi a zo a zauna, za su ajiye makamansu, ba wai a lokacin da suke cin karensu babu babbaka ba. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.